Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fitar da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan atamfa da shadda. Gidan leshi har Kamfala.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan lafaya da gele.
Shehu ɗan ƙwarai, gida na material.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ka zo mu je. Gida na shadda, leshi akwai gele. Material Kamfala atamfa ma. Akwai rahusa, kayan muna da sauƙi.
Batu na kaya ba za a kai mu ba. Shehu ɗan ƙwarai ba za a fi mu ba. Don mun ɗaga tuta mu ne akan gaba. Mun yi gaba.
So lafiya? Da na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min, duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifin ki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Hau jirgi kai tafiya ba, ba sai ka hau mota kai wahala ba, ba sai an yi kwanaki an ta jira ba, ga sauƙi sauƙi ko sani ba.
'Yan mata. Kan bala'i. Kira ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye.
Kai ma ka san baka da matsala da ni ai. In har za ku ci gaba da faranta min rai, to ni ma ko ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen bankaɗo muku sirrin Barista Faruku.
To ai ka san kasuwa ta gaji haka. Sauƙi shine ribar kasuwa. Ok, ba ni minti 1 zan kira ka. Hajiya. Me yake shirin yi?
Me kuwa nake shirin yi? Fita zan yi.
Da izinin wa za ki fita?
To da izinin wa kuwa? Gani ne zan iya fitan nan. Kaga ai magana ta ƙare.
Kin saba ki fita gidan nan ko abinci ba za ki bani ba. Kuma ki duba agogo, ƙarfe nawa yanzu za ki sa kafa ki fita daga gidan nan?
Wai me yasa baka tuna bayani? Ko ka manta da zaman gorantakan da kai a baya? Gani ne gayu suna girki da kansu. Ko kai baka ɗaya daga cikin su ne?
Barista, lafiya ne ka shigo ofis ko nokin babu? Da alamu kuma yanayinka yana nuna kana cikin ɓacin rai. Yadda fuskarka ta nuna.
Barista, yanzu yanzu Dr. Kamis ya kira ni yake shaida min cewar ya sallami Maryam daga asibiti.
Ya sallame ta kuma?
Ƙwarai kuwa, da kansa ya kira ni yake shaida min haka.
Me yasa Dr. Kamis zai mana irin wannan ɗanyen aiki haka?
Ya manta irin damuwar da take bibiyar wannan yarinyar? Ya manta irin haɗarin da rayuwarta take ciki? Amma zai sallame ta bai shawara da mu ba? To yanzu me kake ganin ya kamata mu yi?
Ai barista, gaba ɗaya kaina ya kulle. Yanzu ban san ma me abin yi ba.
Ya kake ganin za a yi kenan?
Ina ganin mu je gidan su Maryam kawai.
Kana ganin hakan shine mafita?
Hakan zai fi.
To shikenan.
Ranka ya daɗe. Kamar dai yadda ya yi maka bayani, mun je mun ɗauki mutumin nan kuma mun samu nasarar shigar da ƙara a kotu.
PA.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ni a gani na, duk irin ƙoƙarin da ya kamata in yi, duk irin lokaci da ya kamata in ba wa Barista Ismail akan wannan kes ɗin, na riga na bayar fa.
To amma ranka ya daɗe, sai nake ganin ai kamar al'amarin ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah.
To, ni ma haka nake tunani. Abu ne yana ta tafiya kamar irin tafiyar hawainiya, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ƙarshen shi ya ƙi zuwa. Amma akwai abin da nake tunani a raina.
Kai?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da Da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila. Idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Ayye, matar mutum biyu.
Husna, wannan wani irin sabon salo ne kawai zaki zo ki saka ni a gaba ki zauna ki ta kallo na?
Anti, gani ne kwana biyu kamar kina cikin damuwa.
Kin ga, ni babu abin da yake damuna, kawai kwana biyu bana jin daɗin jikina ne. Je ki samu min black tea in sha.
To shikenan.
Kin ga, daga yau kar ki ƙara zuwa kaina ki tsaya ba tare da kin min sallama ba.
To, ai na yi sallama ne anti, kamar biki ji ba.
In koma dai menene, wata rana sai an gane, in ranar da sirka za a ato ne.
To amma ranka ya daɗe, kamar me kake tunani kenan?
Fiye ina amfanin ɗan koli idan kasuwa ta watse?
Ba shi da wani amfani, ranka ya daɗe.
Haka zalika, ina amfanin Barista Ismail idan aka ce yau kes ɗin nan ya zo ƙarshe?
Ranka ya daɗe, ai Barista Ismail bai da wani amfani a gurinmu.
To kai kana ganin zai iya zama mai amfani a gurinmu? Kana ganin zai iya zama mara amfani a gurinmu bisa la'akari da irin maƙudan kuɗaɗen da muke jibga masa?
Ranka ya daɗe, ai kwata-kwata ni hankali na bai kai ba. Idan na fahimce ka, kana nufin akwai sa hannun Barista Ismail a cikin rashin ƙarewar wannan kes ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ai duk motsin Barista Ismail da yake yi, muna yi muna kallon sa ne. Domin yana tunanin idan yana motsin za mu dinga ganin ƙoƙarinsa. Amma duk abin da yake yi yana tufka ne yana warwarewa.
Ban ƙi ta taka ba, ranka ya daɗe. Amma fa ina so ka sani shi kanshi Barista Faruk ɗin nan ba kan wallasa ba ne. Don a satin nan ma nake jin labarin akwai ministan Foreign Affairs ya damƙa wani gagarumin kes a hannunsa. To kaga kenan a cikin wannan ƙasar tamu akwai manya ire-iren ku da suke ba shi aiki saboda ƙwarewarsa.
Maryam. Maryam.
Na'am Umma.
Haba Maryam. Kin zo nan kin zuba wani uban tagumi kina ta tunani. Maryam, ko kin manta abin da likita ya ce ne akan yawaita tunanin da kike yi?
Wallahi Umma, na rasa me yake min daɗi. Ni wallahi da wannan baƙin cikin da nake ciki da ma mutuwa ne, kowa ya huta ni ma na huta kawai.
Wa iyazu billahi. Haba Maryam, ki danga yadda da wata ƙaddara mai kyau ko akasin haka.
Yanzu Umma shikenan saboda ba mu da ƴan uwa, ba mu da kowa, wayanda suka aikata min wannan abun suna can an sake su suna yawo kamar ba su aikata min komai ba.
Maryam, wa ya ce miki haka? Wa ya ce miki suna yawo? Tun lokacin da wannan abin ya faru suna nan a tsare, ba a sake su ba, kuma na tabbatar har yanzu suna tsare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau har sun jiyo muryar tawa ashe.
Barista kenan. An gaya maka shayin amarya wasa ne?
Kai fa baka rabo da zauraya.
Barista Faruk.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Ya jikin?
Da sauƙi alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Yau sai.
Bismillah ku.
Ta.
Bismillah mu.
Anti, kin gama in kwashe? Anti, in kwashe kayan ti din ne? Anti!
Lafiya Husna?
Anti, na lura kwana biyu akwai abin da ke damun ki kuma kin ƙi min bayani.
To bayani mai ke so in miki, Husna? Wai idan ma na yi miki bayanin damuwa ta, maganin me zaki iya min? Yanzu banda kin raina min hankali ki har kin isa ki zo ki saka ni a gaba kina min tambayoyi kina faɗa abin da kika ga dama?
Ba haka ba ne amma.
Wallahi tallahi ki shiga taitayin ki, zan yi maganin ki a cikin gidan nan. Daga yau sai yau kar ki sake shiga saboda ban saka ki ba a ciki. Banda kin bibi da munafurci me zaki yi akai? Banza kawai munafuka. Wuce ki bani guri.
Munafuka kuma anti?
To ba munafukar bace, mecece? Dala can ki wuce ki bani guri. Yarinya karama sai shegen sa ido da munafurci. Wallahi sai na yi maganin ki a cikin gidan nan.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa sannu mama. Ya mai jiki?
A jiki yayi kwari.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin sun amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Sannun ku fa, mun gode, mun gode da ɗawainiya.
Gaskiya ne.
Allah isaka da alheri.
Ai ba komai mama, wannan duk yau kai ne. Ai mun yi waya da Dr. Kamis, shine ya ce mana an sallame ku. Shine muka ce bara mu zo gida domin mu duba mu ga ya jikin nata.
Haka ne, wallahi mun dawo gida, amma tun da muka dawo gida take ta faman ƙorafi, take ce yanzu haka wanda suka yi mata wannan abin za a sake su.
Ai Maryam, ki kwantar da hankalinki. Wannan kes ɗin in dai ba ku kuka ce kun janye da kanku ba, To mu ma ba za mu gajiya wajen ƙwato muku hakkinku ba. In Allah yadda ba abin da zai faru.
To, muna godiya fa, Allah ya saka da alheri, sannun ku fa.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Tabɗijan, aiki ga mai ƙare ka. Lalle akwai damuwa.
Hakan ne yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce bari in kirawo ki domin na tabbatar da cewa za ki samu mana mafita.
Haka ne, to amma wannan lokacin ya sha bamban da sauran lokutan.
To menene bambancin su da ragowar lokutan?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra samun tarbo.
Ayye, matar mutum biyu.
Idan kika yi la'akari da yanayin da muke ciki a yanzu, za ki gane cewa matsala ce ta tunkaro mu ta ko'ina. A ɓangare ɗaya ga Faruk yana gari, haka zalika kuma Alhaji Umar ma yana gari. Kuma ba za ki rabu gida biyu ba, dole a gidan mutum ɗaya za ki kwana.
Sanin hakan ne yasa na ce dole sai na nemo ki. Saboda in san a gidan waye kamata in kwana, kuma a gidan waye ne ba zan kwana ba. Wanda ba zan kwana a gidan shi ba, me zan faɗa mishi a matsayin uzuri?
Lalle kuwa lokacin da ya kamata mu nemo su baba yayi.
Su baba kuma? Kin manta cewar su baba ba sa gari? Ta ina za mu gan su?
Ke ki zaman ki a gidan nan, ni ya kamata na je neman su. Kuma kar ki yadda ki bar gidan nan har sai na kira ki a waya komin dare.
Kin manta na faɗa miki cewar Faruk ya ce zai dawo gida da misalin ƙarfe 3?
Taɓɗijan. In dai haka ne kuma ba mu ga ta zama ba. Tashi za ki yi mu tafi. Idan ya zo ya tafi, in ya so sai ki dawo gidan nan.
To idan Alhaji ya tashi bana nan fa? Sannan kuma fa kin san na faɗa miki cewar wannan yarinyar Husna tana yawan saka min ido, sannan ta saka ni a gaba da tambayoyin da bana iya bata amsar su.
Yanzu dai kawai wannan ya zama damuwar mu. Yanzu dai ki tashi ki tafi can gidan, kar Faruk ya zo bai same ki ba. Ni kuma zan tafi neman su baba, amma duk inda ƙarfe 4:30 ta yi ki tabbatar kin dawo gidan nan. Hello Rabi?
Sakina, ya na ji ki kalau kamar babu abin da yake damunki?
A to ni ko me zai dame ni?
To ko dai baki san me yake faruwa ba ne?
Me ke faruwa kuma? Ba ni labari mana.
Baki san cewa mijinki zai ƙara aure ba?
Kamar ya mijina zai ƙara aure?
Tabbas kuwa haka ne, domin ga pre-wedding pictures nan yana ta yawo a social media. Da shi da matar da zai aura. To ke ya aka yi baki gani ba?
Wai Rabi, me kike faɗa haka ne? Ni fa duk kin bi kin ɗaga min hankali.
Bacci kike yi ko kuma wayarki ta lalace ne? Da har yanzu waɗannan hotunan ba su riske ki ba, amma bara na turo miki a wayarki.
To shikenan, ina jiran ki. Iyalan Alhaji Muhammad Suleiman da iyalan Alhaji Rashid Isa. Dauda Suleiman Muhammad da Habibu Abdulrashid Isa.
Assalamu alaikum.
Menene waɗannan hotunan suke nufi?
Hotunan aure na ne mana.
Au me?
Aure.
Ni kake kallon tsabar ido na kake faɗa min aure za ka yi?
To uwata ce ki da ba zan gaya miki ba? Ko an halicce ni dan ke kaɗai ne?
Wallahi baka isa ba Dauda, ni zaka wulakanta a idon duniya?
Ke ce baki isa ki hana wannan auren ba. Yanzu aure na yi nisa, shirye-shiryen aure na yi nisa. Kina iya ɗauka ki karanta. Allah ya sa ba asarar na tara ba.
Ba zan karanta ba. Kai dai zaka karanta abin tsiyarka amma ba ni ba. Wallahi muddin ina numfashi ba kai saka auro wata ƴa mace ba.
Ke ce baki isa ki hana ba. In kuma kina musu maza ba.
Au, haka ka ce?
Haka na ce.
Lalle zaka tsinci talatarka a Laraba.
Ba abin da za ki yi.
Jira ni ina zuwa.
Gaskiya fa ba dan ya zama dole na fita ba da babu inda zan je.
Haka ne, ni ma zan so a ce ka zauna a cikin gidan nan tare da ni, duk da dai na san cewa ko da ka fita babu daɗewa za ka dawo.
Haka ne, cikin yadda Allah na san ba zan wuce ƙarfe 8 ba na dawo.
Ok, ni kuma insha Allah Rabbi zan yi ƙoƙarin maka tarba ta musamman.
Gaskiya fa kina ƙoƙarin shagwaɓa ni da yawa amaryata.
To menene laifina dan na shagwaɓa ka a matsayinka na mijina?
Haka ne, babu laifi. To ni zan fita, amma na ga lokacin sallah yayi, idan na yi sallah ba zan dawo ba zan wuce.
Ok to, hakan ya mun.
To.
A sauka lafiya. Mu jan raka ka.
Ayye, matar mutum biyu. Ayye.
Da ka tsaya mana, wallahi da kai ka tsaya ka faɗi haka da tuni kana male-male a cikin jini wallahi. Ai ƙwara ma in kashe ka in kashe kaina. In yi so dukan mu tafi can kiyama ma yi zaman auren a can wallahi da ka auri wata ƴa mace. Da ka tsaya mana, da ka ga yadda ake rashin hankali wallahi. Ashe ma ba namiji ba ne ba kai. Ai da ka tsaya da na nuna maka yadda ake yi. Har za ka ce ni za ka yi wa rashin mutunci, ka isa? Eh? Da ka tsaya mana, ashe ka ji tsoro, kai ba namiji ba ne ba. Za ka sani, da ka tsaya mana.
Ba zan fito ba.
Matsoracin banza, matsoracin wofi, ashe ma ba namijin ba ne. Inda ka isa namiji ka fito, fito ka zo ka same ni.
Ba shi ba ne, wuƙa wasa ce.
Za ka fito, in dai ba a can za ka tabbata ba za ka fito, ni kuma ina nan. Za ka sani wallahi, za ka san da wa kake wannan rashin mutuncin. Ni har ka isa Dauda, ni kake wulakantawa yau, lalle ka isa.
Ai sai yau na tabbatar baki da hankali. Da na tsaya kenan burma mu wannan wuƙar zaki.
Ai da ka tsaya da ka ga yanda ake rashin hankali, da ka tsaya ai. Ka ga yanda ake ɗanyen kai, kai karam.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana?
To ka tambaye ta, ita za ta gaya ma ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Idan na san matan aure ce, shege nake.
Baban yawa uban harƙalla.
Ke!
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci ma azzalimi maci amana.
Wannan wace ce?
Matarsa ce ni.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Munafiki, tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka.
Sunana Liba, mun samu hatsarin mota ne akan hanyar mu na tafiya Bauchi ne ni da
Amma kuma ai kukan naki yayi kaɗan. Ki daɗa shagwaggwabewa.
Abincin yau ya gagare mu bare na gobe.
Kai! Kuɗi kuɗi zaki faɗa, 2,800,000.
Kuɗi kuma, Jibson?
Eh man a.
Kuma za a ba mu?
San motoci bayarwa ake.
Baban yawa. Musa ɗaya. Ko wani kansilan ƙauye ne nake so mu wanke su wani manyan kuɗaɗe. Me tsakaninki da wannan mutumin?
Wallahi ban san shi ba.
Abin da nake binta zaka iya biya ne? Nawa kake binta kuɗin injin mota? ₦300,000 muke binta.
Biya mu account number ɗin naka sama kuɗin.
Ka ba matan nan.
Naci wannan naci.
Shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayi na ne.
A haka a wargajen? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
Ta aboki harƙalla ce kawai.
Kawai.
Harƙalla ce tsakanina da ita.
Baban yawa uban harƙalla.
Kai!
Ne alhaji nan ne ya zo.
A haba.
Wallahi wanda ne bidiyon nan naki da dora.
Allah.
Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita.
Wane wai yanzu?
Me 60 40.
Wallahi sai dai a haƙura.
Wallahi da
Yau za a ɗaura mana aure. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Kanya mutumin ne yana da hankali.
Ai zai mun samu kuɗi dole mu warware.
Idan kin amince, ina so zan aure.
Aure Alhaji?
Aure.
Ba magana aure.
Ba komi Alhaji, ni na amince.
To wallahi baki isa ba. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan.
Wai zai baka 100,000. Idan na karɓi miliyan.
Ba ke kul.
Ke duk aikin da matar aure take yi wa mijinta, daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi su za su dan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku babu fita a cikin gidan nan.
Baban yawa uban harƙalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV.
Cibiyar mu ta Al-Ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Maman Jiniyo? Ashe dama baki mutu ba?
Ya kake magana kamar ka san ni?
Ba ki san halin da na shiga ba ne sakamakon rashin ki.
Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba.
Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce.
Kai malam, ka daina cewa matarka, wannan ba matarka bace ba.
Babu inda zan je. Kafa ta kafa matata. Wallahi babu inda zan.
Kaman yaya?
Matata ce ta ɓata.
Ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba.
Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Abban Jiniyo.
Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa.
Abban Jiniyo.
Na'am.
Ɗaukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo.
Tashin hankali Da waswasin inda zai saka kansa.
Ina ka kwana? Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa.
Ba su sa su raba ka da matarka.
Duniya ma ta shaida haka.
Da ba su suka haɗa
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta.
Kana da hujja.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata, dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi.
Ni ko nake da
Ya sa ki dinga so asirin mu ya tono?
Menene dan wani ya zo ya gamu? Kar ka manta fa Allah yana kallon mu.
Waye? Mu ne, ka buɗe.
Shin wane ne mai gaskiya a cikinsu, kuma wane ne zai nasara a cikinsu?
Ya dawo. Mun shiga uku.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku.
Hasbunallah.
Ku dai ku kalli wannan ƙayataccen shiri na Hujja don rabewa zuciya ko kwanto.
Haba yallaɓai. Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili.
Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai.
Wallahi ni matarsa ce.
Gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da yake damu.
Yalla bai, yalla bai. Ya kake so yi?
Ku tafi da ita.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan yarinya matarka ce.
Wai wa ya ɗaura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce.
Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, sai na bar gidan nan yanzu nan.
Za mu tafi mu ku kai da ita.
Wallahi ba zan taɓa yarda da wannan a matsayin matata ba.
Duk abin da ya faru da ita, kai za mu riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji.
Ke, wai ina zaki je ne haka?
Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke?
Ki haƙuri ki bani minti.
Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan?
Babu wacce ta fito wani labai.
Hujja.
To amma ba kicin take gaba ko bai?
Rufe min gate ɗin nan ka bani ki.
Eh?
Waye bai san ki ba, shegiya tambadaddiya watsatsiya.
Labari Dr. Ashir T. Inuwa UK, tsara labari Saifullahi Saif, shiryawa Salisu S. Fulani. Bada umarnin shiri Aminu Arrahu 747.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Ga manhajar mu ta Yusuf.
Ya na ganku haka? Ina bakin?
Mai girma MD, a gaskiya an samu matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Kaga, kawai ka faɗa masa gaskiya.
Wai me ya faru ne? Ku gaya mun mana.
Ranka ya daɗe, wallahi data ce ta ba mu problem, muka yi losing customers.
Data? Ku a wannan ma'aikatar ba na gaya muku cewa a daina amfani da kowace data ba face datar Yusuf Data Service ba? Amma kuma aka ƙi ji? To shi kenan. Ina so ku sani, wannan abin da kuka yi ba ni kaɗai zai shafa ba. Wallahi wannan asara ba ta shafe ni ɗaya ba. Ina so ku gane wani abu. Idan aka samu ƙaruwa a cikin ma'aikatan nan, to kowa a cikin ku ya samu ƙaruwa. Idan aka rasa ƙaruwa a cikin ma'aikatan nan, kowa a cikin ku ya rasa ƙaruwa.
Saboda haka wannan asarar ba zan ɗauka ni ɗaya ba. Kowa sai ya taɓa albashinsa a cikin ku. Kun ji na gaya muku.
Girma MD, a yi haƙuri.
Ba magana haƙuri ba ne, malam. Ya zan faɗa abu kuma a ƙi cikawa? Na ce a dinga amfani da datar Yusuf Data Service. Data ce mai aminci, data ce mai inganci, data ce mai sauƙi, ga kuma sauƙin aiki. Me yasa ba za mu dinga amfani da ita ba?
A yi haƙuri, za a gyara kuskure.
Mallakar kasuwancin ku na sadarwa ke baku damar amfani da ingantacciyar data. Yusuf Data Service data ne mai rahusa da inganci. Mallaki manhajar Yusuf Data Service da more ingantacciyar data a cikin farashi mai sauƙi.
Mai gida, to a ina zan samu?
Kai tsaye je ki Play Store domin sauke manhajar Yusuf Data Service. Akwai MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile.
Za a iya siyan katin wutar lantarki ta Yusuf Data Service?
Kwarai kuwa, ko kuma recharging na GoTV, StarTime, DSTV, ko ku siya recharge card, sannan za ku iya biyan kuɗin WAEC, NECO, NABTEB ko kuma scratch card don duba jarabawar ku.
Duk a cikin manhajar Yusuf Data Service?
Tabbas, ko ku ziyarci shafinmu a www.yusufdataservice.com ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 081 39 50 1037. Yusuf Data Service, manhajar siyan data ko siyar da data mai inganci da rahusa. Yusuf Data.
Assalamu alaikum. Sunana Hassana Musa, wacce aka fi sani da Samira Izzar So. Ina amfani da Yusuf Data Service. Kuma ku ringa amfani da Yusuf Data Service. Mun gode.
Sunana Hassan Social. Ina amfani da Yusuf Data Service. Kuma ku yi amfani da Yusuf Data Service domin more amfani da wayoyinku ta hannu don hawa intanet.
Ni ne shugaban kamfanin S-Line Textile. Ina gudanar da harkokin kasuwanci na cikin sauƙi a duk lokacin da na ga dama. Amma fa sai dai dan ina amfani da datar Yusuf Data Service. Ni dai na jarraba, kuma ku jarraba amfani da datar Yusuf Data Service domin tana da inganci kuma tana da sauri. Cikin gaggawa za ka gudanar da duk abin da kake so domin datar Yusuf Data Service.